Yaushe zan mutu? Ya kamata in mutu? A ina zan mutu? Me yasa zan mutu? Ya kamata na mutu.
Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta mutu fa kace.
Ƙarya ne.
Jama'a bismillah ku. Baya. Baya. Ku dakata.
Bayan ta mutu.
Alfarma ɗaya nake nema a gurin. Dan Allah ku taimaka.
To.
Ku ban ɗora ta a ƙirjinta.
Malam saurara. Wannan ainihin hankali ne da cin mutunci. Ya ta budurwa ce. Waye ɗaura mata auren?
Bawan Allah waye ma kai tukun?
Ni ne mijinta.
Dan Allah ka tashi ka fita daga gidan nan. Wannan wani irin hauka ne.
Ba dai akan tsohuwa ba ne, gashi nan ta mutu ka huta. Sai ka je ka sai gumba ka yi sadaka.
Muna buƙatar gawarta a kowane irin yanayi.
A yi mai da ita?
Wai yana so a samu da sababbin hotunanta.
Na rantse da Allah idan baka tafi ba sai na
Na muku sallama?
To me kika zo yi?
Ni za ka yanka?
Kabarin zaka raka ni?
Kabari kuma.
To bara ka ji buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin kangararru irinka.
Ta haife shi. Kin ga ta tafi gida da certificate biyu kenan.
A ƙarshe dai ita Aisha ta rasu.
What?
Yes sir.
Ina gawarta?
Ba mu yi tunanin.
Get out of my office! Ka tabbatar ba za a damu nan ba sai an kama gawarta.
Wallahi ba zai yiwu.
Ƙarya ne wallahi Allah.
Kaga.
In ka ce za ka yi gadanci, abokanai na zan raba goron gayyata. Mu loda muku jakuna ku koma ba kaya.
Wai duk mai ta aikata ma yarinyar nan da ake tunanin za a tono gawarta.
Ana. Me kake so a kawo maka, abinci ko nama ko kuma shayin atayi da kake zuwa kake sha a sallari a unguwarsu abokinka na jin?
Ka daina damuwa sai ka san abin da ya shuɗe. Muddin sanin abin ba zai haifar da alkhairi ba.
A lokacin da nake raye ya kamata in amsa duk wata tambaya da za a so in amsa ta bayan na mutu.
Wallahi sai ki rasa ranki.
Yanzu dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri.
A'a. Ba inda zan yi.
Jama'a, kin ga biyawa Allah, kin ga mutumin nan zai ci mutunci na.
Kin ga. Zo ki zauna. Babu wanda zai taimaka miki. Lemon da kika sha akwai guba a ciki.
Inna lillahi.
Bayan ta mutu. A Zinariya Hausa TV duk ranar Juma'a ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad.
Shikenan.
Ƙarya ne miki ɗazu, yanzu kika sa kanki gubar.
Dan Allah. Me kake so da ni?
Yawwa. Yanzu za mu yi magana da ki.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba.
Alhaji, Alhaji, lafiya ba sallama? Alhaji, ina magana.
An ƙi a yi sallamar. An ƙi a yi sallamar.
Ko nan ma za ki ce na yi sallama, ki ce ne miki ihu ki kulle ni? Ni za ki ci mutunci na a cikin mutane, ki tona min asiri, ki tozarta ni. To na yi miki sallama, a nan ma ki ce ne miki ihu ki kulle ni?
Haba Alhaji, wace irin magana kake haka? Ya kana mijina zan ci mutuncinka?
Ina mijin naki kika tozarta ni a gaban yara, a gaban mutane, a gaban mutane kika kai ni, wai na danna ham, wai har da kulle ni, wai ni za ki ga wai a kulle ni wata 3 ko kuma tara ₦100,000.
Kilak! Ga wannan kuɗin wanda kotu ta ci taron Abba Mubina.
Kuma taron ma ki rasa wacce za ki min sai ta tsiya wai ₦100,000. To na yi ihu, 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 gidana ne nan, ihu, na yi ihu, ki kulle ni mana.
Haba Alhaji, ya za ka ɗauko magana kotu ka kata gida? Dokar kotu ka taka kuma doka ta yi aiki a kanka.
Ok, akwai a inda za ki iya cin mutuncin mutane, amma a nan ba za ki iya cin mutuncin mutane ba. A can za ki iya wulaƙanta ɗan adam, amma a nan ba za ki iya wulaƙanta ni ba. Kin ga nan an shigo gidana inda nake da hawa, ni ma nake da ƙarfi, yadda na dama haka za a sha ni ma inda nake nawa alƙalancin. Don haka zan yi ihu in kin ga dama in gani kina da fawa ki kulle ni. Ihu, ihu, ham ham, ɗin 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 ɗin. Tashi ki wannan. Tafi naki ɗakin. Tafi ɗakin ki. Fagina wannan. Tafi ɗakin ki. Ka yi ham, ka karya doka, ka karya doka. An karya dokar. Ihu! Ihu!
Wani ji gidan shiru ne. Ladidi! Ke Ladidi!
Na'am.
Wayo.
Sannu da zuwa, Hajiya.
A tare cikin rantsa gidan nan ba sau biyu na kira ki ba ko sau uku ba za ki ansa kira na ba ko?
Ki yi haƙuri, na yi wanka ne na fito ina sa kaya.
Tashi. Ana kika samu kuɗi kika sai kayan nan? Magana nake maka, na kika samu kuɗi kika sai kayan nan? Waye baki kuɗi? Wa alaikum assalam.
Kuɗi.
Kalli shiganta. Wato dan bana zama a gida, kin samu gida kina yin abin da kika ga dama a gida, ba a gidana ba. Ba a gidana ba, zan ci mutuncin ki ba ki ga mina kika samu kayan da ke jikinki ba.
Yaya.
Ban gane yaya ba. Kai makaho ne kai baka gani? Kalli kayan da ke jikinta. Waye ba ta kaya ta ki ta gaya min?
And so?
An so? Ina expecting ka tambaye ta ka ce ina ta samu kayan da ke jikinta, ka ce min an so, ban gane ba.
I bought it for her.
Oh.
Yes.
I see. So kai ya maka ta sa irin kayan a gidan nan. Na sa ta sa. Competition za mu da ta a gida a matsayin ta ne aiki? Ban gane ba.
Yes, I did. Because I want her to look good.
Why? Why?
Ha, shikenan dan tana aiki ƙarƙashin mu. Shikenan sai ta yawo da tsummo kare. Ki rashin imani kin kasa tunanin tunda yan nan ta zo da tsummo karanta na farko ba abin da kika canza mata.
Tana yar aiki ba ta sa kaya ne?
Tun tsummo karanta na gado kin ɗauko ta kin bata wasu?
You want her to look like this? Ko? Sai sa ka sai mata kaya. Na gane.
Is it your money?
It's your money.
Ke, je ki sabogin ki. A'a. In ban da abinki ma in ban da hasada. Kina jin yarinya tana tafiya kayan suna kace ko kace ko ai kayan yara ne wannan aka sa mata.
Faɗa mu ranar da abin ya faru ina afternoon ne, so ban samu labari ba sai da na shigo.
Wato wannan hanyar kuke bi don treating mutane idan sun zo gare ku?
Eh, ba zan ce maka a'a ba. Ka san muna da yawa kuma muna da ma'aikata daban-daban, ko da magana ake na teamwork. Amma hali ba zai zo ɗaya ba. Idan Allah ya baka matsayi a matsayinka na individual, ka tsaya ka yi abin da ya kamata domin Allah ne ya baka wannan yarda da amana a hannunka.
Kuna nufin zaune kuke haka nan kara zube ba wani administrative ethics?
No, ba zan ce miki haka ba. Saboda kowane guraren aiki ana samun matsala daban-daban irin haka. Kin san wasu a cikinmu gaskiya wasu suna aiki ne a bisa tsoro da sa ido, to duk yanda mutum ya samu dama sai ki ga ya aikata ba daidai ba.
Har a so miki kaya, ni ba ki ga ma ka miki kaya ba, kika kama kaya kika sa, ni na kona kayan sai ga me zaki.
Salamu alaikum. Sake ke. Me haka? What's happening?
What's happening?
Ba kayan ta ba ne nan?
Ni Alhaji kana ban mamaki me kona su zan, to me zan yi da su? Ba za ta sa ba.
For what?
A wallahi tallahi ba za ta sa kayan da nake sawa a gidan nan ba. Ko ni ba na sa irin kayan nan a gidan nan.
Ke Balkisu. Wallahi ki guji yin abin da yarinyar nan za ta rena ki. Allah kin ji na gaya miki.
Wai wani reni? Wani reni ya rage? Duk gidan nan ka sa ta rena ni, ba irin faɗan da baka ma a gabanta. Ba irin zagi-zagi da baka ma a gabanta yar aiki.
Au, hakan ma a gabanta nake miki faɗa? Eh? Hakan ma a gabanki nake miki a gabanta nake miki faɗa?
Wallahi sai na kona kayan nan. Kuma ka so su 100 sai na kona.
Kin san Allah? Ke wallahi in kina son ki tsira da mutuncin ki kar ki kona ma yarinyar nan kaya. Wai ni abin da ban gane ba. Wai da kayan nan kike kishi ko wai kwalitin kayan ne ki ko menene ne?
Komai komai ina kishi da komai a gidan nan. Akan me zaka dinga sai mata kaya irin wannan? Ni ka taɓa na sa kaya masu ƙyalƙyali irin haka?
To ke wani makayan yaran na ba ne? Kina ji yarinyar kawai tana sa kaya kacau kacau. Ke za a siyo miki irin wannan ne? Ke ma aka siyo miki irin wannan ba sawa zaki ba wallahi. Kin ga mai ta mata da kayanta.
Wallahi ba zan bata ba. Ba wanda ya sai sa kayan a gidan sai na kona su. Tunda kana da kuɗi ka sai mata wasu su ƙara ka ƙara sawa, ƙara kona su.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Ladidi.
Na'am.
Ina ita Hajiya?
Ta fita ba ta nan.
Okay. Kuma ki har yanzu baki gama ayyukan bagre kai. Ba kya son huta ko?
Inspector, ya aiki? Dan wani abu ne ya faru yanzu na office sai na ga an yi min text, kuma abin da aka rubuta a text ɗin ya ƙunshi kamar wannan case ɗin da nake kai yanzu. So suna treating ɗina. Yanzu haka ina gida. Ok to, sai kin zo.
Ta rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai dawo ma.
Amma yana bai kai criminal case kala-kala, ba ka tunanin a kokocin kesin da kai a baya ke bibiyar ka da shi?
Wannan case ɗin, ko in ce content ɗin da ke cikin wannan text ɗin, yana da alaƙa da wannan sabon case ɗin da muke yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barista.
Inspector, barka da zuwa.
Yawa, sannu.
Bismillah. Alhamdulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sannu.
Na gajiya.
Ba gajiya, a gida. Same ku lafiya?
So kin ga, kin ji abin da na faɗa miki.
Ko zan iya ganin message ɗin da aka tura maka?
Yeah, why not?
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah wanda ya halata kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabudin nasara haƙuri, mabudin arziki tsoron Allah, mabudin zaman lafiya adalci da gaskiya. Ya Allah, ka ƙara riko da hannayenmu cikin sutura da albarka managarciya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin kayayyakin sakawa da sauran kayayyakin kwalliya na mata masu daraja da matuƙar kyau gaban sha'awa da kuma nuna ƙasaita a duniyar ado da kwalliya. Eh, shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su.
Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan jawo matsala na kankancewar gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haifuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato sida? Mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis? Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liba har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da ma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Kai, sanyi sunansa ɗaya amma illolinsa na da yawa domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Duso da kuma Maradi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gamboru Ngala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. A cikin garin Taraba Jalingo muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene.
Bashi waya. The phone is switched off, baya shiga. But it's not a big deal. Yanzu bari in kira control room, zan yi magana da su.
No, ai babu abin damuwa. Dama wannan abin da aka saba ne shekara da shekaru.
Alright. Hello? Yeah, how are you? I'm fine, thank you. Have you seen a message? I just sent you a message right now. Okay, ina so min tracking wani wannan number da na tura maka. Ina son ganin details din calls ɗin da suke shigowa da waɗanda suke fita na one month. Yeah, thank you. Okay. I'll be waiting. That's not a big deal. Insha Allah zuwa gobe idan na koma office, da abin da na gani zan yi maka magana akai.
Ba damuwa, officer. Ai nobody is safe yanzu ai.
Yeah.
Na iya fita ma a ɗauke ni ya duk mun gada a cikin sana'ar mu.
Sosai kuwa.
Ba ma abin da zai faru insha Allah, just focus. Thank you. I have to go.
Je taka miki.
Ofisa, sai an jima.
Ah, sai an jima.
Alhaji yanzu kwanan nan bai da wani aikin yi sai bibiyan yarinyar nan. Na rasa ta yaya za a yi in kori yarinyar nan a gidan nan. Abun na damu na, shi yasa nace ki zo, ya za a yi?
Akwai mafita, Hajiya.
Menene mafita?
Abu mai sauƙi. Za a yi iya ƙoƙarin yadda za a yi a kawo miki wata a koro wa'ancan ƴan ƙauye za a kawo. A kawo mummuna wanda ko Alhaji ya ganta ma ba zai wani abu a kai ba.
Ya za a yi? Amma me yasa ban yi tunanin wannan abu ba tuntuni?
Ya mai girma mai shari'a. Ina so kotu ta bani dama in yi wa waɗanda ake zargi wasu 'yan tambayoyi.
Kotu ta ba da izini.
Mufida, ina so ki faɗa wa kotu abin da ya faru tsakaninki da Malama Husaina da ita da marigayiya Mubina a lokacin da suka zo awu asibitin ku. A wannan ranar ita kaɗai ce ta ce miki baki mata adalci ba? Ya mai girma mai shari'a, da wannan hujjojin nake so in gamsar da kotu cewa Waɗannan mutanen sun daɗe suna cin karensu ba babbaka a wannan asibiti.
Objection, my lord. Ya mai girma mai shari'a, abokin aiki na Barista Habib yana ƙoƙarin tursasa waɗanda ake zargi da su amsa laifin da ba su suka aikata ba, ya mai shari'a.
Ƙorafi bai karɓu ba, Barista Habib, ci gaba da bayani.
Na gode ya mai shari'a. Hanan, ina so ki faɗa wa kotu menene dokar aikin ku ta ce idan aka kawo mara lafiya, wasu hanyoyi ya kamata ku bi a tashin farko. Abin da dokar aikin ku ta ce, idan an kawo mara lafiya tashin farko ana yi masa taimakon gaggawa ne, wato shine first aid, kafin a ɗauko maganan kuɗi. Ya mai girma mai shari'a, da wannan hujjocin nake fatan wannan kotu mai adalci za ta hukunta waɗanda ake zargi, domin sun daɗe suna yi wa wannan asibiti aikin karan tsaye saboda son zuciyarsu.
Ko lauyan wanda ake tuhuma yana da abin da zai ƙara a kai?
Ya mai girma mai shari'a, ina da abin da zan ce a wannan kotu. Ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarmar wannan kotu da ta bani dama in yi wa Malama Husaina 'yan tambayoyi kaɗan.
Kotu ta baka dama.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Malama Husaina, ke ce wadda kika ɗauki marigayiya rigi-rigi zuwa asibiti. Abin tambaya a nan shine, a wani yanayi kika ɗauke ta har zuwa asibiti? Abin da nake nufi shine, a mota kika ɗauke ta? Ko a mashin? Ko kuma a daidaita sahu? Ko a gadon bayan kika goye ta zuwa asibiti? Ko kuma wheelbarrow kika sa ta kika tura har zuwa asibiti?
Na kawo ta ne a cikin adaidaita.
Keke napep. To shikenan. Shin Malama Husaina za ki iya gaya mana wane ne direban keke napep ɗin?
Ban san shi ba, ba da wata shaida sai Allah.
To, tambaya ta ta gaba shine, shin idan kin ga direban keke napep ɗin ma za ki gane shi in aka gabatar da shi a kotu?
Wallahi ba zan gane shi ba.
Objection, my lord. Barista yana so ya amfani da abin da bai zama wajibi ba domin ya ɗora wa Malama Husaina laifi.
Barista Yahaya, a kiyaye.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, bayani na akan Malama Husaina shine, Malama Husaina ta riga ta aikata laifin da ta aikata na ɗaukan gawa ta kai har asibiti, domin ba mai rai ta ɗauka ta kai gaban asibiti ba. Ta yi iya abin da za ta yi ne domin ta ga ta ɗauki laifin ta ɗora wa waɗannan bayan Allah da ba su ji ba, ba su gani ba. Ya mai girma mai shari'a, ta yaya Malama Husaina za ta ɗauki reza ta farka cikin marigayya wai za ta ciro ɗan ta fito da shi duniya? Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon alfarmar wannan kotu da ta hukunta Malama Husaina bisa irin waɗannan laifuka da ta aikata wanda bai cancanta bani Adam ya yi wa ɗan uwansa ba. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Kotu tana neman jami'an 'yan sanda da su gabatar mata da rahotannin likitoci game da musabbabin mutuwar Mubina.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta ɗage wannan shari'a zuwa nan gaba domin mu samu damar gudanar da bincike akan rashin zuwan Inspector Halima.
Sakamakon rashin bayyanan jami'an 'yan sanda a kotu da wasu kuma hujjoji da kotu take buƙata, wannan kotu ta ɗage sauraron wannan ƙara har zuwa 3 ga watan Afrilun da za mu shiga.
Court.
Haƙƙin rai. Haƙƙin rai.
Da tana ɗaukan shawarwari da irin nasihohin da nake mata, amma ba ni da yadda na iya. Doka ce ta tanadar da hakan akan mai irin laifuffukanta.
Haƙƙin rai.
Haƙƙin rai. Haƙƙin wannan rayuwa ku duba, tallaka na shan azaba ba a ɗauransu a bakin komai ba.
Bilkisu.
Allah zo.
Yawwa. Da labarin tambaye ki. Wane suna al'umma suke kira na da wanne title ake kira na a garin nan?
Talban jama'a.
Yanzu ke kina tunanin wayauna ne yasa jama'a suke kira na talba? Yaushe kika zama mara imani? Yaushe kika zama mai musguna jama'a, Bilkisu?
Wai me ya faru ne, Alhaji?
Magana nake akan Ladidi.
Ai haƙuri, Alhaji. Gani na yarinyar nan ba ta da lafiya. Na ce ta je gida, in ta warke sai ta dawo.
Shikenan dama a mara lafiya kika ɗauko ta? Ke ba da lafiyar ta kika ɗauko ta kika raba ta da uwarta ba? Ko shikenan idan mutum bai da lafiya amfaninsa ya ƙare? Eh?
Yanzu dai ayi haƙuri. Abin da ya faru ya riga ya faru, ayi haƙuri.
Ke fa da kanki kika faɗa min cewar yarinyar nan marainiya ce. Ke ce kika ce min ɗan abin da take samu ake biyan ta na albashi daga gidan nan, da shi take taimakon uwar. Kika ce kuma da shi ake ɗan tananawa ake ajiya ko da Allah zai kawo ranar aurenta aka yi wani abu da shi. Yanzu inda duk duniya za su zama irin wannan mai wannan hali naki, me kike tunanin zai faru da Ladidi?
Za ta iya faɗawa wani hali ko kuma ta yi karuwanci.
Haba. Yanzu ke kina tunanin za ki rayu ne har abada da ke da yake? Eh? Mutumin fa da ka ci mutuncinsa yau ka wulaƙanta shi, Allah yana iya ɗaukaka shi gobe ka nemi taimakonsa. Wallahi ki san halin da ke ciki, Bilkisu.
Insha Allah ai haƙuri.
To na je wurin na duba na tadda ma har sun ɗaura gini.
Wa ya fara siyan wurin tsakanin su da waɗanda ake rigima?
Gaskiya a yanda na fuskanta, wanda suka fara siyan wurin wanda suka kawo ƙara.
Abinda za a yi, samu document ɗin filin baki ɗaya daga farkon wanda ya fara siya. Ok, su shigo. In muka samu document ɗin filin tun daga farkon wanda ya fara siya zuwa wanda ya sayar zuwa wanda ya sayar, za mu gane.
To insha Allah.
In ka haɗa sai ka dawo ka same ni.
To insha Allah.
Bismillah.
Kamar dai ba za ka manta fuskar ba ko?
Na gane ka sosai da sosai.
Sunana Alhaji Tijjani. Hakikanin gaskiya na ji daɗin kasancewa ta ofis ɗinka, kuma abin da yake zuciyata shine na zo in bayyana maka. A gaskiya ina son in yi alheri a gare ka, daga kan mota, gida, Duk wani abu da ka sani dai, wato ainihin kana da buƙata ko kuma kana ganin zan iya tallafawa ko taimakawa a kansa, wato ainihin ina son in yi maka shi kai. Barista, wannan ina son ka rubuta abin da kake so, abin da kake so ka rubuta yanzu a take a nan gurin zan sa hannu. Ka gane yadda kake so, kawai ina son ka taimake ni akan kes ina.
Yaushe zan mutu?
Ya kamata in mutu?
A ina zan mutu?
Me yasa zan mutu?
Ya kamata na mutu.
Ta mutu fa kace.
Ƙarya ne.
Jama'a bismillah ku. Baya. Baya.
Ku dakata.
Bayan ta mutu.
Alfarma ɗaya nake nema a gurin. Dan Allah ku taimaka.
To.
Ku ban ɗora ta a ƙirjinta.
Malam saurara. Wannan ainihin hankali ne da cin mutunci. Ya ta budurwa ce. Waye daura mata auren?
Bawan Allah waye ma kai tukun?
Ni ne mijinta.
Dan Allah ka tashi ka fita daga gidan nan. Wannan wani irin hauka ne.
Ba dai akan tsohuwa ba ne, gashi nan ta mutu ka huta. Sai ka je ka sai gumba ka yi sadaka.
Muna buƙatar gawarta a kowane irin yanayi.
A yi mai da ita.
Wai yana so a samu da sababbin hotunanta.
Na rantse da Allah idan baka tafi ba sai na
Na muku sallama?
To me kika zo yi?
Ni za ka yanka?
Kabarin zaka raka ni?
Kabari kuma.
To bara ka ji buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin kangararru irinka.
Ta haife shi. Kin ga ta tafi gida da certificate biyu kenan.
A ƙarshe dai ita Aisha ta rasu.
What?
Yes sir.
Na gawarta.
Ba mu yi tunanin.
Get out of my office! Ka tabbatar ba za a damun nan ba sai an kama gawata.
Wallahi ba zai yi.
Ƙarya ne wallahi Allah.
Kaga.
In ka ce za ka yi gadanci, abokanai na zan raba goron gayyata. Mu loda muku jakuna ku koma ba kaya.
Wai duk mai ta aikata ma yarinyar nan da ake tunanin za a tono gawarta.
Me kake so a kawo maka, abinci ko nama ko kuma shayin atayi da kake zuwa kake sha a sallari a unguwarsu abokinka na jin?
Ka daina damuwa sai ka san abin da ya shuɗe. Muddin sanin abin ba zai haifar da alkhairi ba.
A lokacin da nake raye ya kamata in amsa duk wata tambaya da za a so in amsa ta bayan na mutu.
Wallahi sai ki rasa ranki.
Yanzu dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. A'a.
Ba inda zan yi.
Jama'a, kin ga biyawa Allah, kin ga mutumin nan zai ci mutunci na.
Kin ga. Zo ki zauna. Babu wanda zai taimaka miki nan. Lemon da kika sha akwai guba a ciki.
Inna lillahi.
Bayan ta mutu a Zinariya Hausa TV duk ranar Juma'a ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad.
Shikenan.
Ƙarya ne miki ɗazu, yanzu kika sa kanki gubar.
Dan Allah. Me kake so da ni?
Yawwa. Yanzu za mu yi magana da ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yawa kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Bangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, Duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa, a duk inda kuke.
Bai Allah lafiya? Me ya faru?
Na yi missing flight, agent ɗina baya ɗaukan waya, ƙarshe ma ya zo ya kashe wayan shi.
Dole bin yan kayi na yi.
Ina za mu je? Kaga, wai dan Allah ina za mu je?
Wannan shine maganin matsalarki.
Ta'awun Traveling and Tours Nigeria Limited.
Amma alaikum salam. Barka da zuwa Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited. Ta'awun Traveling and Tour suna muku barka da zuwa.
Barka ne.
Ta'awun Traveling and Tour su kaɗai ne za ku iya booking ɗin umara ko aikin haji, sannan muna ba da reservation visa, sannan muna booking ɗin hotel.
Lallai kam Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited shine zaɓi na.
Domin gujewa faɗawa hannun 'yan damfara, wato 'yan bani na iya, Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited shine zaɓin ku. Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited za ku same mu a gidan Buhari, shago mai namba 12 13, wanda yake a kan titin Zoo Road, Kanon Dabo. Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited domin tafiye-tafiyenku ƙasashen duniya.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai da